To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ana sauraron Kibla FM wadda take nan ƙasar Amerika. Kamar yadda muka saba, muna kawo shahararrun 'yan siyasa wanda suke nan ƙasar Najeriya, wanda suke bibiyar siyasa ta Najeriya da ta nahiyar Turai gaba ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, duk mai bibiyar siyasa ya san akwai wani shahararren mutum wanda ake mai lakabi da Abdullahi Tanka, wanda ake cewa bokan siyasa. Kamar yadda aka sani, shi yana yin fashin baki ne akan siyasa. Fashin baki shine zai ce za a yi kaza a hasashen shi, kuma abin ya tabbata ko ya ki tabbata. Amma kamar yadda kowa ya sani, za mu kawo shi kai tsaye mu ji menene, wane ne Abdullahi Tanka, ya gaya mana menene shi, wane ne shi, kuma ta ina ya samu wannan fashin baki da yake yi. Gashi Malam Abdullahi, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Tanka Galadanci, an haife ni a Galadanci Quarters, wanda mahaifina mutumin Gezawa ne, ya zo Galadanci bisa ayyuka ko sarauta ko mai kashi ya zauna har aka haife ni. Na yi makaranta a Ɗandago Primary School, na yi makaranta a Wudil Teacher Training College, na yi makaranta a FGC Port Harcourt, na yi University a Ibadan, na yi aiki a Federal College of Education Special Oyo, wacce take aiki kurame da guragu. Na yi School of Nursing, na yi School of Agriculture a nan Sa'adatu Rimi, sannan na da yanzu ina aikin kafinta.
To, kamar yadda jama'a suka ji tarihi, ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa. To, menene fashin baki shi a dunkule, kamar yadda mutane suke ji kana fashin baki, shi kansa fashin bakin, menene fashin baki a dunkule shi kadai?
To, alhamdulillah, wasu kan ce boka. Wannan wanda yake laƙaba min da sunan wani ma'aikacin gidan yaɗa gidan rediyo ne na Rahama FM 97.3, shi yake ce ni bokan siyasa. Daga na ce shi malamai sun yi ƙalubale akan a riƙa cewa mutum musulmi wanda da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a riƙa ce masa boka. To sai aka da aka ce masanin ƙasa, mai fassara ƙasa, duk dai sharhi ne a bugun ƙasa, amin sharhi ko in ce maka a me kace ma?
Menene bugun ƙasa a dunkule?
Wato bugun ƙasa na siyasa da ake faɗa, sanin yanayi, ilimi, gogewa ita ke sanin a yi sharhi akan siyasa, akan duk wata ma mu'amala ba ta siyasa ba. Ita zama rayuwa ai gaba ɗaya ai siyasa ce, ko mu'amala ma siyasa ce. Saboda haka shekaruna sun kai in gane baki, in gane fari. Shekaruna sun kai in gane mutum nagari, in gane ba nagari ba, in gane mai inganci, in gane mana inganci, in gane mai faɗa da cikawa, in kasa in gane wanda baya faɗa da cikawa. Lamari na siyasa mun gaje ta don mahaifina ya hau duro, kuma na yi sha'awar siyasa, kuma har Allah ya sa ina cikin siyasa. Farko farkon rayuwar siyasa ta daga akwati na taho, ni ne mai tsara akwatu, a yi zaɓe, a ƙirga zaɓe, a kai shi matattara, a tsaya tattara. In na ci shikenan, in ban ci ba in tafi sai baɗi. Saboda haka ya bani damar gogewa da sanin makama. Kuma ita siyasa mu'amala ce. Na san mutane mafi akasari a tsari na siyasa na gaskiya, ka san mutum ya faɗa ya cika shine siyasa. So na ga wannan, na ga wanda suke iyawa, na ga wanda ba sa iya yi. Kuma alƙalima na warzuwai faruwar yin abu, wasu ce gaibu ne. To ilimi ya bayar, Allah shine da gaibu, shi ya san gaibu. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma na tasa gaibin. Haka dan adam da bawa Allah ya halitta yana nasu zato shine gaibinsa, wacce ita ba sako shi daga Ubangiji ba, a'a, yanayi ne ke ba bawa dawa ya ba shi fikira har ya faɗa abu yiwu. In yiwu ya yiwu, ba ce ayi an yi ma kawo masa sako masa wahayi ba, haramun, ba daidai ba ne. Amma idan bai in ya yiwu ba sako ba ne daga Allah, haka ne gaibiyar ka kenan abin da ka sani. Sabanin haka baka da wani lada, baka da haƙƙi. Saboda haka shine muka ɗauko haka muke gane siyasun tun PRP aka yi ni, tun Malam Aminu Kano in na bi siyasa da Sirimi, aka zo aka yi SDP, aka yi NRC, aka yi wacece, duk siyasa da aka yi up to today na yanzu, har aka yi wata maja, aka yi Buhari, aka yi waye, duk ba wanda ban sani ba. Saboda haka na kai inta da idan na ce da kai ga abin da zai faru a siyasa, zaka tabbata kuma zai faru.
To, kamar yadda ka faɗi fashin baki a dunkule, daman mutanen da suke cewa bokan siyasa ko kuma kana fashin baki na ƙasa ko ƙasa, ba ƙasa bace wadda muka sani ta gargajiya, ko kuma ya abin yake?
A ba ƙasa bace, kawai a harsashe ne na abin da zai je izo shine magana, saboda sanin ilimin siyasar da sanin wanda suke cikin siyasar shi muke ɗauka. Wani kuma kan samu labari, wani kuma ka jefa maka magana domin ka faɗa, to kuma sai mu faɗa ka ya labarai. Wanda yake da ikon faɗar abu shi zai. Mafi akasari wasu sun taɓa ji wanda suka kiɗimu cewa na taɓa cewa a idan an bawa Muntari Isha ya kasai ba zai tsallake ba a majalisa. Na rantse na ce in yayi na bar siyasa. Jama'a da yawa sun yi mamaki sai ga haka ta faru. To wannan ya danganta da wani sirri ne namu na 'yan siyasa, wanda mai bi wanda suke da hakin sahalewar abin muka sadu da su suka tabbatar mun na faɗa. To wannan shine sanin yanda ake bugun ƙasar siyasa ko ake bugun harsashe na siyasa har al'umma su ji sai da. Kuma alhamdulillah mutane suna ba mu kyakkyawan zato idan mun faɗa abu, ba ma cin mutunci, ba ma zagi. Abu ne muke faɗa kashi 70 su yi, kashi 30 ba su yi ba. Dan adam tare yake, bai cika 10 ba.
To, mu gaskiya mun gode, Allah saka da alkhairi. To, kamar yadda kai wannan bayanin, kuma kana bibiya ko jam'iyyar da kake so ko jam'iyyar da baka so ko wanda baka so ko wanda kake so, kana fashin baki a kansa. To, wani ka ce kana jin labari kamar yadda ka faɗa yanzu, wani kuma kana bibiya al'amura ko kuma kana fashin baki saboda mu'amala ta yau da gobe da shekarun da ka keto, kamar yadda ka faɗa, ina jin haka ka faɗa. To, wanda ba jam'iyyar ka ba ko kuma wanda baka da labarin abin, shi kuma ta wace hanya kake bi haka fashin baki a kansa?
Kutulinka nawa? A bisa tsari ni a siyasa an ce ma in daina faɗa cewa ko ɗan NPP ne ko ɗan PDP ko ɗan YY, in tsaya kawai a sharhin fassara abu domin al'umma su ji su ji daɗi, a gaya musu gaskiyar lamari domin su gamsu. Ni ɗan PDP ne, ɗan gidan Malam Shekaru. Saboda sanin yadda yanayi yake na bunƙasa, na ga cewa ni bai kamata in bi malam ɓangaren siyasa ba, domin malam mu'amala ya iya, duk da siyasa mu'amala ce, amma bai iya gidoga ta siyasa ya ci zaɓe dan alwa. Kuma ribar siyasa ka ci zaɓe. Ta kai ta kawo na bi Buhari. Bin Buhari da nai na bi shi domin ya ƙini mutumin arziki, baya sata baya. Sai na ga kuma daga baya ya manta da wanda suka yi shi. To sai kuma na ga siyasa ai ba a lahira ake ribar ta ba, a duniya ake ribar ta. To tunda yake haka ne, shine sai na tsalle na tsara jikina, sai na ga cewa waye ne next, sai na ce na bi Kwankwaso. Bin da Kwankwaso har yau har kwanan gobe ban bi Kwankwaso ba, amma wanda nake bi a gindin Kwankwaso daga ban ɗaki idan Kwankwaso yana ciki sai wannan mutumin shi nake bi, shi ke bani labari, shi muke mu'amala shi ta gaskiya. Lalura an ta zo shi zai mun, kyauta an ta zo shi zai mun. Amma har yau har kwanan gobe ni ban taɓa ganin Kwankwaso ya ganni ba. Ya san ni, amin, na san Kwankwaso, amma ba lallai Kwankwaso ne ba, sai dai a ce Kwankwaso ya ji ni. To saboda haka kaga a nan dama ce na samu ta gogewa, in san abu a gaskiya, in san abu a daidai, in san abu a ka'ida, sai in faɗa.
To, kamar yadda ka ce ka san Kwankwaso ya san ka, kai baka san shi ba, amma ka san yau, amma ka san wanda Kwankwaso ya sani. To, wane ne wannan wanda yake gaya ma ko wani abubuwa na Kwankwaso ya kamar yadda ka faɗa?
Shine a tsari tun da ƙasan muke buga ta siyasa. Idan akwai wanda ya san ka kana ban ɗaki zai iya kusantar ka, apart from matarka, apart from matarka, banda matarka sewa, to wannan shi nake da shi kusaci da Kwankwaso akai.
To, wane ne wannan?
Shine ja bakin kai shiru.
A'a, to ai duniya ta ji don su san wane ne.
Ai shi a lamari an san ɗan adam mai ilhama ingantacce, akili, mai aure, kuma sirrin duniya na ɗan adam a rayuwarsa wato matarsa. To mu a tsari abin da na sani shine banda matan mutum, tunda baka shiga cikin hurin mata, wala Allah za a ce dan uwa, wala za a ce aboki, wala za a ce amini, wala za a ce ko ma dai me zaka ce, banda matarsa. Ban san, na san ta, na san gidansu, amma ba ta san ni ba, kamar yadda Kwankwaso bai san ni ba, amma kawai jina yake. Wanda daga Kwankwaso in yana ban ɗaki banda matarsa sai shi, to sai ni.
Eh, to ai yanda yake duniya ce take sauraron ka kuma tana so ta ji wane ne.
Yanzu muka fara, amma na tabbatar maka insha Allah tafiya na tafiya haka wannan fashin bakin za mu yi. Ai dama haka ake farawa, in an fara sai wasu kwaɗayi ina ma za mu ji, to a saurara a ji in Allah da za a ji.
To yanzu kamar yanda kai magana mun yi ka faɗa mana sunan sa kaki. To yanzu mutum in zai fito siyasa yana da haƙƙi ya zo ya tambaye ka kai mai fashin baki akan siyasa ko ya abin yake?
Akwai wanda izo daga local government ya faɗi nasa tsarin, na ce faɗa min duk abin da ya sani wannan aikin wanda suke so tsaye da shi a takara ya zai yi a birnin Kebbi ne. Ya zo ya faɗa, da ya faɗo min karatun ya faɗo min na faɗa, sai ce ba zai ci zaɓe ba.
To me yasa ka ce ba zai ci zaɓe?
Saboda ga abin da ya kauce a cikin scores, makin da zai ci a cikin maki 15, abin da kawai ya ci maki 3. To shine wannan la'akari da shine bibiyar bawa, cewa idan baka taimako, baka yadda da mutane, baka ɗaukan waya kafin ka ci zaɓe, kana alkawari baka cika, wannan su ne hanyoyin da su yi na ƙasa ka a cikin zaɓe. Ko da za a ɗauko zaɓen a rubuta sai an samu tawili a ciki.
To yanzu kamar yadda ka ba duniya ilimi, duk wanda baya kyauta, baya ɗaga wayar jama'a kafin ya ci zaɓe da makamancin haka, ba zai ci zaɓe ba.
Wannan rukuni ne, ko da mai gidan ka ɗaure makin sai an samu tababa. Abin da ya faru kenan ai, zaka ji jam'iyya wani kaza, zaka ji kaza, an ce ai wani cushe ko wai wai. To waɗannan su ne. Amma mutumin da ya da mutane ne, wahala al'umma tasa ce, taimakon al'umma nasa ne, buƙatar al'umma tasa ce, da jininsa da tsokarsa da yan uwansa da mutanensa na al'umma ne. To wannan shi ake bawa rukunin cin zaɓe.
To kamar yadda mun gangaro maganar cin zaɓe, kayan rantsi ko kuma ka faɗa a kafafen yaɗa labarai ka ce gwamna na Kano ba zai ci zaɓe ba. Menene hasashen ka kace ba zai ci zaɓe ba?
Harsashe shine mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo da wani salo na siyasa, ya baro siyasar mai gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sanda izo ake ta tababa wa za a ba takara, wa za a ba takara, jama'a suka ce in ba ba Ganduje ba za a yi wuta da wuta da ruwa. Allah isa, Allah ya sa hali, Allah ya ba wa Ganduje. Ganduje ya ci zaɓe da a tunani da wayo da basira da fikira, domin ilimi fa daban, nasibi daban, dabara daban. Wato an educated person da wise man daban, intelligence daban, wiseness daban. Ganduje sai zama to intelligent but he not wise.
Kibla FM.
Bi ma'ana Ganduje ya taho rukuni na siyasu daban-daban da al'umma daban-daban na mutane daban-daban na siyasa. Har ta kawo ya zama gwamnan Kano. Da ya zama gwamnan Kano sai kawo wani dama da wani tsari na cinye dukkan wani dan opposition. Shine kamar irin su yan PDP ko yan APGA ko yan waye. Sannan ya zo ya cinye sarki, mai cinye sarki ya miƙa wa sarki wuya cewa shi mai girmama sarki ne, shi mai girmama waziri ne, shi mai girmama malam ne, shi mai girmama attajiri, shi mai girmama duk wani ɗan siyasa. Sai ya zamanto ya cinye kowa. To da cinye kowa sai zamanto ya kasa cinye wanda ya saka shi. Saboda haka sai muka yi kutunin nawa duk inda sai mu shiga taxi sai mu soko magana sai mu shiga Ganduje zero, sai mu shiga jirgi sai mu soko magana sai mu shiga Ganduje zero, sai mu shigo mu'amala sai mu zo batun ɓangaren faɗar zance a cika sai mu ji zero, sai mu je biyan kuɗin makaranta Ganduje zero. Ayyuka yana yi amma sai ya kasa karɓuwa ga al'umma. To a nan muka tabbata cewa idan dai har al'ummar da suka zaɓe ka suka sale ba sa san ka, har ake danganta ka da butulci. Shi mutumin Kano abin da yake so kullun zance na Allah da Muhammadu Rasulullahi. Idan ka zo butulu, Kano ba ta tafiya da mutum butulu. Duk duniya ba wanda ya fi mutumin Kano ya kana da kunya da taimako. To saboda haka a kanan ake wannan magana, a inda ake son manzan sallallahu alaihi wasallam. An zo an zaɓe ka, kace sunanka Hadimul Islam, amma baka aikin hadimi na musulunci. An ce da kai kai ma'aikaci ne, gaskiya ne, Ganduje na aiki, amma dukkan wani ɗan siyasa da ya biyo shi ya ɗabbaka a zato cewa zai samu a gwamnatin Ganduje, bai samu ba. Wanda ya taho da su bai taimake su ba. To shine nake tabbatar maka cewa Ganduje dukkanin abin da yake takama da shi na siyasa, billahi wal qudrati ba zai ci zaɓe ba in bai samu ya samu maja ko an shirya da mai gidansa ba, ko ya samu mutane tartibai wanda su iya masa zaɓe kuma su kare zaɓen sana'a na masa zaɓe ya ce. In ko ba haka ba, ina tabbatar maka ba wata ƙasar siyasa ka kare ta ba, dole Ganduje ba zai ci zaɓe ba.
To kamar yadda ka faɗa a baya, har rantsuwa kai ko kuma ka ce in ka ci in Ganduje ya ci ka daina siyasa, kamar yadda ka faɗa a baya.
Ban ce da siyasa ba, amma na tabbatar maka idan har ba a samu maja an samu sulhu ba, wallahi azim ba zai kuma ba. Kar ka zo kai mun zance cewa ai siyasa da mulki na Allah ne. Kai ka fi kowa sanin Allah. Hadisi ake ka tauhidin kuda. Kuda ya ga zuma a cikin ruwan zafi tana bararka, ya ce ya fada, ce Allah shine sarki, ya ƙone mutu. To irin wannan ne mutane kawai su faɗa ba sun san ba daidai ba. Kuma asali ma duk mutumin da zai zo Kano yana da can Ganduje sai riƙa cewa Allah ya taimake mu mu gane wanda ba sa son mu. To shi ma da yake cewa yana so ya gane wanda ba sa son nasa a cikin jam'iyyar tafiyar Gandujen, shi ma ba san Gandujen. Saboda haka ni a sani na Ganduje ya yi rashin sa'a, bai da masoya, bai da za su kare masa mahibba da mutuncinsa na siyasa. Wanda na sani ne a tsari a zahiri, na san Abdullahi Abbas yana son Ganduje, na san Bakwana yana son Ganduje, sai wannan a Zainawa su ne na ƙarshe. Amma duk wanda kawo ko wani commissioner information ko su duk wanda ke ganin buƙata ce a gaban su, irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, ai na faɗa na kuma na faɗa, na ce idan Musa da kuɗi a siyasa sunansa Musa, in ko Musa babu kuɗi a siyasa sunansa Mushi. Saboda haka Musa wakiltar wani mai gidansa yake a ɓangare. Saboda haka irin su Malam Shekarau, irin su Aminu Wali, duk Ganduje ya cinye su a siyasa. Saboda haka babu opposition a Kano na siyasa, amma abin da ya rage matasa, matasan nan suna tare da wanda yake tare da su.
To kamar yadda ka faɗa ka ce abubuwa ne bai cika ba, yanzu kamar daga nan muna 2018, daga nan zuwa 2019 in ya canja za a zaɓe shi kenan a jihar Kano, magana da ka faɗa ta warware kenan.
Lokaci ya ƙure. Daga sanda aka ce baka cin nama an ce protein ne yana gina jiki. Ta zo ta kai aka ce ka ci naman, amma ga naman kai a cikin romo, sai dai ka sha romo babu cin nama. Aka ce in ka ci naman zaka mutu, wanne zaka yi? Saboda daga nan da aka fara siyasa ana san za a samu, za a samu, ba a samu ba, sai ƙarshe aka baka, ana baka ta zai dan iska cutar mu zai ba za mu yi masa ba. Wannan shine takadirin bayani akan abin da za gane. Ko gyaran da zai ko zai mai da Kano Madina, ba za a so shi wallahi a Kano.
Saboda me kuma kenan?
Shine sharrin mutumin Kano, shi Allah ka yi shi. Mutumin Kano Allah ya shi da kyashi, Allah ya yi shi da yayi, Allah ya yi shi da tausayi. Ka tsaya nan.
To kamar yadda ka faɗa, mutum ba a san mutum mara mai zafi ko makamancin haka. In ka duba siyasar duniya kamar Donald Trump, abin inda ya gangaro siyasarsa shi ma ba daɗi, abubuwa cin mutunci, kuma gashi ya achieving ɗin abin da yake so.
Eh, ai zaɓe ya ci.
Ai ta zaɓe kana ta ɗan banga da ru ya Kwankwaso shi zaɓe sanda aka yi dawo dawo, ai ya ɓatar da su mutane a baya, an ce wa zai zaɓe shi, waye kaza. Amma da izo ya riƙa zagayawa, yayi abin da yi, ya ɗauki matasa, ya kiɗe kiɗe, ya ganga, ya banga, ya bankara, ya ci zaɓe. Amma abin sa'a da ya ci zaɓen nan, me yayi? Ai yayi ayyuka, ya yi gada sama, ya yi tuƙi, ya kai yan makaranta, ya ba da jari, ya yi lafiya jari, ya yi Kano Proper, ya yi abubuwa da yawa. To saboda shi suka ba shi dama. Donald Trump yanzu idan ya zo, ya yi banga, ya yi wayo, ya yi dabarar siyasa, yana da kuɗi, ya ci zaɓe. Da ya ci zaɓen nan, me ke faruwa yanzu? Kaga ya sauɗe daga abin da ake sansa, har ma ana cewa ana danganta shi cewa mara hankali ne. Jidda da yanzu doktan da yake cikin White House ya tabbatar da cewa hankalinsa daidai ne, amma hakan bata hana mahaukacin da bai gane na hauka bai zama to mahaukaci. Duk mahaukacin da ya ce baya hauka, bai gane na hauka ba, to mahaukaci ne. Mahaukacin da ya san yana hauka, to ya samu sauƙi. Saboda haka Donald Trump, ka ji ka gani, zai wahala ya shallake a siyasar America idan next zaɓe ya zo.
Saboda halin da ka faɗa na baya.
Saboda halin da ya faɗo na baya daban yayi, amma na yanzu kuma ya bambanta da abin da yake in practice. Saboda haka Donald Trump yanzu idan yana siyasarsa ta da da yayi, da al'ummar da ya taho da su, da damar da ya samu, ana ganin ya bankara, zai banga, zai siyasa, amma kuma sai aka samu sabanin haka, ya bugi nan yau ba, duk abu da yake na tsari ya karya, duk abu da yake na daidai ya karya. Saboda kaka danganta shi da cewa zai dawo siyasar next year.
To kamar yadda muka koma siyasar duniya, muka koma siyasar America, kai muka yi maganar Donald Trump, kamar ita Hillary, a fashin bakin ka ko a hasashen ka, kana gani za ta ci zaɓe kenan in lokaci yayi, tunda Donald Trump ba lalle ba ne ya ci nasara?
Sai ta dawo, in ta dawo sai a gani da yanayin siyasa yake. Amma ka tabbatar a America, duk duniya kowa ba ya san Donald Trump, da abubuwan da ke bai daidai da tunanin dan adam ba, ha asali ma an danganta shi da mahaukaci. To kaga a nan wai zai bar jagora shugaba ya zama mahaukaci?
Kibla FM.
To kamar yadda masu sauraro suna sauraro, muna sauraron Abdullahi Tanka, wanda ake ce mai bokan siyasa, amma ya ce wannan suna a warware, ba bokan siyasa, mai fashin baki akan siyasa. Kuma insha Allah za mu kawo shi kai tsaye, kowa zai bugo waya mai tambayoyi kai tsaye, duk abin da aka bugo aka tambaye shi, insha Allah yana da amsar da zai bayar. To yanzu Malam Abdullahi, kamar daga lokacin da ka fara fashin baki zuwa yanzu, wani acibin kai wanda kake alfahari da shi?
Wato mu'amala, ƙauna da yadda. Kuma shi rayuwar duniya ba kuɗi ne rayuwa ba, al'umma su ne rayuwa. Daga ran da ka fara wani abubuwa na gaskiya, in kai al'umma za su yi judging ɗinka, su baka, su danganta ka da aikin alkhairi. Mafi akasari ba a saka ni a cikin masu zagin mutane ba, kuma ba makareci ba. So wannan yana bani karsashi, yana bani jin daɗi da duk sanda zan yi program mutane suna saura su ji bokan siyasa kamar da suke faɗa. To wannan shine muhimmin riba ta a siyasa. Ni ba a bani kuɗi, kuma bana zuwa gidan mai kuɗi in karɓa, domin ni ba zan ce ni mai kuɗi ba ne, amma ina da aikin kuɗi.
Na'am, wannan shine nasarorin.
Wannan shine babban nasara ta.
To za mu koma siyasa a taƙaice da lokaci ya ƙure mana. Ana cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai zo 30 ga wata jihar Kano, zai kaddamar da 'yan takarkari na ciyamomi, da dai akwai rigingimu a wannan ɓangaren. Ya kake ganin zuwansa jihar Kano zai yiwu, ko kuma in ya zo buƙatar da yake so ya ci nasara zai samu, ko ya abin yake?
To kuskure ya riga ya faru. An faɗa an ce zai zo. Rashin zuwansa a siyasance zai ba wa 'yan adawa dama su ce sun faɗa dama sun hana shi. Kuma ƙin zuwansa zai ba wa al'umma, tunda siyasa ta gaji tausayi, zai ƙara masa mutane. Kuma abin da aka kasa gane shi ne, ita doka ta ƙasa da gwamnati babu abin da ba za ta iya ba. In a san sona ne ni, kar Kwankwaso ya zo.
Saboda me?
Saboda ba a san me zai faru ba. Mutum ne da yake da ƙarfin al'umma, kuma al'umman nan tasa duk Northwest gaba ɗayan Najeriya, a Northwest babu ɗan siyasa tilo wanda ya fi shi ƙarfi, fi shi mutane, ya fi shi matasa, ya fi shi mata.
To in ka faɗa haka, shugaban ƙasa mai ci a yanzu fa shi ma a North West ɗin.
Ka manta da shugaban ƙasar Najeriya da shi, ai da shi muke yanzu ba ma yin sa. A tsari yanzu a siyasance duk Northwest, ina son gaya maka, amma ta mahaukaci babu da ya fi ƙarfin Kwankwaso. Taron da zai yi taro ne da zai yi, idan masana ba su sani ba, taro ne na Northwest, North East, North Central. Inda duk Kwankwaso ya kai shinkafa buhu 600 a trailer, in har a cikin buhun mutum biyar sun ci, ka tara min buhu 600 sau jiha 16, zai baka dubunnai na al'umma. Shigowar dubunnai al'ummar jihar Kano da wani abu, duk al'ummar da suka shigo Kano a bisa cewa suna so su ga jagoransu wanda yake ba su kyautar shinkafa lokacin azumi, ina tabbatarwa gwamnatin Kano ko wata jami'a ko jami'i na tsaro Ba su iya kare wannan al'umma fa. A nan idan baka da iko da control na al'umma da za su zo, to akwai fitina.
Kibla FM.
Idan ka ce Kwankwaso ya zo amma ya tsaya a waje ɗaya, idan teku ta ɓalle, wa yake ruwa hanya? Shi da kansa yake hanya. To saboda haka ni a sona na san ci gaba da zaman lafiya na Kano. Da a ce Kano akwai shugabanni, muna da sarki ko wasu attajirai ko mutane masu faɗa aji, da sai a yi godo a je a bashi haƙuri, kar ka zo, amma Kano taka ce, mu ma naka ne. Hakan zai bashi kima domin shi mutum ne mai son izza na isa. To tunda ba a yi wannan ba, gari babu manya, kowa abin da ya ga dama yake, jami'an tsaro suna kallo, kowa ya faɗa abin da yake so, kowa ya abin da yake yi, iya sharafinka, iya jami'anka, iya kuɗinka, iya baka damar da abin da za ka yi a Kano. To kaga nan babban kuskure ne. Inda duk wanda ya taka doka, doka za ta taka shi, da Kwankwaso bai isa ba. Kuma idan Ganduje ya ba da damar akan abu, tunda gwamna ne na gari, ya kamata a bi. To amma tunda shi gwamnan garin na faɗa, zai faɗi magana zance dubu ba zai cika ba. Ka ɗauki misali nan ko 'yan rediyo ne ya zo ya ba da takara ga wani jami'i, amin, wani ɗan takara a Nasarawa. Daga baya aka ce an soke ta, ta ina aka hau, ta ina aka sauka, aka ce ba shi ba ne. Da idawo sai ce yana so ya ga jami'i mai kula da harkar, amin, jami'i wato dan majalisa na jiha na ƙasa mai kula da ɓangaren Nasarawa ya zo zai ba sa haƙuri. Yana zuwa sai yake ihu, "Muhammadu Shehu, Shehun alheri, Muhammadu, Muhammadin arziki, Muhammadu, kun yadda cewa Muhammadu na tare da Allah?" Wannan ba siyasa ba ce, wannan naƙasu ne ta mu'amalar mutum da mutum. In ka ce eh eh na tsari a yi, in ka ce a'a kar a yi. Saboda haka wannan ta ba Ganduje rauni. Kuma baka yin siyasa ka ce kowa ya sai zaɓe, za a yi demokradiyya, daga ba a ce za a ba da haƙuri, ina kuɗin su? Idan Kwankwaso ne ba zai ƙyale a sai fom ɗin ba. Idan Kwankwaso ne ya san kowa da kai da ku da kowa zai zo na zinda ku, kana kallon na kallon ka, zai faɗi kaza kai kaza, lokaci kaza kaza, lokaci kaza, ga wannan muka baka haƙuri, mu mun san zami in ya faɗa zai cika. To wannan ba a da tabbacin zai cika, kamar yadda wani daga Nasarawan ya zana masa tun 1998 ya taho, sun yi kaza, sun yi kaza, bai cika ba, sun yi kaza, sun yi kaza, bai cika ba, sun yi kaza, sun yi kaza, bai cika ba. Saboda haka ya zai wani tabbaci ke da shi zai cika. To wannan shine na ƙasa a siyasa da shugabanci. Idan aka yi shugaba mara faɗa ya cika, na ƙasa ne. Idan aka yi shugaba mara jajircewa, na ƙasa ne. To saboda haka siyasar Ganduje a Kano, ina tabbatar maka ko a gidansu ko a gwamnati ba za a zaɓi Ganduje ba, kuma ba a yin Ganduje. Duk wanda sai jikinsa zato suke za su samu kuɗi, kuma Allah ya bashi wata fikira da wayo ya hana kuɗin. Saboda haka ba za a yi siyasa da talauci ba. Al'umma wanda suke mu'amalar kuɗi sun rasa kuɗin. Tun da wannan abin daga sama ne, Buhari ne. Wannan ƙashin Buhari ne ya jawo mana talaucin nan. Ka gaya kowa, Allah shi ke arzutawa, Allah shi ke ba da zaman lafiya, Allah shi ke ba kowane bawa abin da ya faru. Duk wanda zai zo min zancen Buhari, zan ce Buhari bai san mulki ba, Buhari bai san siyasa ba, domin mun yi tafiya da shi, mun ga abin da ya kamata yi bai ba. Saboda haka siyasa ba tafiya da ka. Saboda haka ina tabbatar maka cewa wannan tafiya ta siyasa 2019 sai yanda Allah yi, ba wani ɗa da zai ce zai bai ƙirji ce sai shi, domin an ɓata wa al'umma da yawa rai akan harkar siyasa, an karyar da arzikin al'umma da yawa, an saka talauci. Ma'aikata irinmu wanda suke sarrafa abu, an ce an hana na waje shigowa, amma yanzu ga na wajen nan suna ta buɗe suna gani. Kaga matsala ce. Saboda haka an talauta al'umma, an kasara al'umma, an saka mutane yunwa. Ba kuma yanda za gaya min cewa wannan abun ba haka yake ba. Ka sani, na sani.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi. A ƙarshe dai a yi sallama da masu sauraro.
To jama'a, yanzu ku fara jin mu a wannan kafa yaɗa labarai ta ƙasashen Turai wanda ake gudanar da harkokin na Hausa. Za ku ji mu mu an mu ko muna tabbata da abu na faɗa ba za mu gaya mu ƙarya ba, za mu iya sanin mu mu yi domin al'umma sani sai da mu. Na gode.
To mu godiya muke Abdullahi, Allah saka da alkhairi. Ana sauraron Kibla FM wadda take nan ƙasar Amerika, mai rahoto Kabir Muhammad, jihar Kano, Najeriya.